Yayi ƙwarai haka ne. Mun shaida Allah guda ɗaya ne, shi yayi kowa. Ƙwarai haka shi ne mai mulki.
Barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri. Ku kasance insha Allahu domin mu ci yanda kuma za a ci gaba da shi wannan basi. To akar makalla, bismillah.
Na'am Malam Anas, al'amarin da ya shafi al'amarin nifaka ko munafici a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam al'amari ne wanda yake girgiza duniyar musulmi baki ɗaya.
Gaba ɗaya.
Wannan ya nuna cewa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai mutanen da, kamar yadda ne magana a farko, munafukai ne, amma a zahiri suna nuna su musulmi ne, kuma an tafi ana ba su uzuri da cewa su sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa
Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya shafi ya sanya abin da makaranta ta Ahlul ta samu matsala, ta ce ita ba ta yarda ba, sai ta tace, ta rauraye, ta tankaɗe, ta girgije, ta fidda, ta auna, sannan ta fiddo.
Da cewa Wato ita kenan ba sahabbai ne bata yadda da su duka ba.
Ba sahabbai ke ba ta yarda da su ba.
Bata yadda ajma'in ce bata yadda da ita ba.
Amma dukkan mutane a ce wai a ce masa ajma'in, ba mu yarda da wannan ba.
Gaba ɗaya.
Karanta manzon Allah ba ta yarda da wannan ba, gidan manzon Allah. Wannan kuma magana waɗannan munafukai, idan muka tafi a cikin wannan littafi Majmu'atul Fatawa li Sheikh al-Islam Taqiyuddin Ahmad bin gashina gashina Al-Harrani Ibn Taymiyyah,
Na'am.
a cikin mujalladi na 7, Ibn Taymiyyah dangane da wannan abun zaka ji magana mai ban mamaki wadda ya faɗi, wadda wala Allah wannan magana da littafin Shi'a aka ambace ta yana cikin abin da mutanen nan ke jifan mu da zagin mu da cewa muna zagin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sahabbai.
Amma da yake su sun samu lasi da garanti na bayyana abin da suka fahimta a cikin tafiyar su, amma mu ba za mu iya bayyana ba.
Amma wani ba zai
Kuma a bisa waɗannan maganganun, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya kawo, a bisa haka muka aza cewa ba mu yadda ba sai mu aza sahabban manzon Allah bisa sikeli.
Kamar yadda shi yanzu kaga wannan ya zo wanda kuka karanta kafin hutu ya faɗi abin da ya fahimta, shi kuma wani ya zo ya ce mai bai kamata ba.
Ya yi magana. Ahsantum. Shi kuma wancan ya ce wani abu ya ruɗe shi, kamar yadda ya ruɗe ajamawa, wato shi ya goyi bayan Imamu Ali alaihi salam, amma shi wancan mahaƙiƙin littafin sai ya ce ya goyi bayan Imamu Ali bisa jahilci.
Masha Allah.
Ibn Taymiyyah a cikin wannan shafi na 469 yake cewa wal maqsud bayanu kasrati ma fil qur'ani min dhikril munafiqin wa awsafihim. Yace abin da ake nufi idza ja'aka al munafiqun da ya kawo, yake cewa abin da ake nufi bayanin yawaita bayani da alqur'ani yayi na siffo na bayani akan munafikai, yawan ambatan munafikai da kuma siffofi na waɗannan munafikai din.
Na'am.
Yake cewa to ya Ibn Taymiya, su wane ne wannan munafikan? Ibn Taymiya yake cewa wal munafiqun hum fi dhahiri muslimun wa qad kana al munafiquna ala ahdi an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaltazimuna ahkam al-islami az-zahirati la siyama fi akhir al-amri ma lam yaltazimhu كثير من المنافقين الذين من بعدهم. Ibn Taymiyyah yake cewa munafukai su ne waɗanda a zahiri suka nuna su musulmi ne, kuma tabbas munafukai sun kasance a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma waɗannan munafukan suna iltizami, suna riƙo da hukunce-hukuncen addini, suna sallah, suna azumi, suna zakka, suna ba da infaki, suna zuwa jihadi, Malam Anas.
Duk abubuwan da suke na zahiri na musulunci.
Duka suna yi.
Gaba ɗaya.
Yace kuma waɗannan munafukan, musamman munafukai, wannan al'amari na munafici ya yawaita a lokacin ƙarshen rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Ya ci gaba da cewa a cikin wannan shafi ɗin na 470 yake cewa wal hadha qala Hudhayfa ibn al-Yaman. Saboda haka Hudhayfa yake cewa kana, shi Hudhayfa yake so ta'arifin shi na wurin, kana min a'lamis sahabati بصفات المنافقين وأعيانهم، وكان النبي صلى الله عليه وآله وسلم قد أصر إليه عام تبوك أسماء جماعة من المنافقين بأعيانهم، فلهذا كان يقول. Yake cewa shi wannan Huzaifa ɗin ya kasance mafi sanin munafikai da sifofin munafikai a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da dukkan sifofi, saboda mai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bashi wannan sirrin, ya nuna mashi munafikai, ya gaya mashi sunayensu da fuskokinsu, ya ce wani munafiki ne, wani munafiki ne, wani munafiki.
Da sunaye, ba ma siffofi kawai ba.
Yawa, da sunaye a cikin waɗannan mutanen. Yake cewa saboda haka falihadha kana yaqul huwa sahibu sirri alladhi la ya'lamuhu ghayruhu. Yake cewa saboda haka ya kasance shine ma'abocin sirrin da ba wanda ya san wannan sirrin sai shi. Wa yurwa anna Umar bin Khattab lam yakun yusalli ala ahadin hatta yusalli alaihi Huzaifa li'alla yakuna min almunafiqina alladhina nuhiya an salati alaihim. Yake cewa saboda haka aka rawaito cewa Umar bin Khattab, khalifa na biyu, shi baya yi ma mutane sallah saboda yana tsoron ya yi masu sallah.
Sallah.
Me yasa yake tsoron ya musu sallah? Saboda bai sani ba cikin mutanen nan ko akwai munafukai, har sai Huzaifa ya halarci sallan mutanen. Wato idan Huzaifa, sahabin manzon Allah, idan bai halarci zana'idar wani sahabi ba in ya mutu, to Umar baya zuwa.
Na'am. Na'am.
Saboda mi? In ya ga Huzaifa bai je sallah sahabi ba, to ya san wannan sahabi munafiki ne. Yake cewa saboda mi? Saboda kila idan ya je su wannan sahabin, saboda zai kasance munafiki ne, yana cikin munafikai, tana yiwa yana cikin munafikai waɗanda aka hana a yi masu sallah.
Na'am.
Ya ce ƙala Huzaifa annifaqul yawm. Shi Huzaifa ke cewa munaficin yau, wato mi, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, aktharu minhu ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Munaficin bayan manzon Allah, munafikai na bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sun fi munafikan lokacin manzon Allah yawa.
Yawa.
Kai malam Huzaifa, me ya sanya munafikan nan suka yawaita? Yace kanu ala ahdin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yusirrunahu wal yawm yadhharunahu. Yake cewa saboda su waɗannan sahabban wanda suka kasance munafukai a lokacin manzan Allah sun kasance suna ɓoyewa, amma bayan manzan Allah sun gaba manzan Allah, sai suka ci gaba da ibrazin munaficin, suka bayyana abinsu, suka ɗora ma suka ɗora ma akan munaficin da suke yi, sai suka zama manya-manya ma.
Na'am. Suka bayyana. Suna cikin musulmai.
Wa zakara al-Bukhari fi sahihi an ibn Abi Mulaika qala adraktu 30 min ashab Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kulluhum yakhafuna an-nifaqa ala nafsihi wa qad akhbara Allahu عن المنافقين أنهم yusalluna wa yuzakkuna wa annahu la yaqbalu dhalika minhu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yake cewa Buhari ya kawo a cikin littafin shi daga Mulaika, yana cewa Mulaika yana cewa ya ga sahabbai 30 daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda kowane daga cikin su yana tsoron munafici a tsakaninsu. Wato wannan yana tsoron a ce shi munafiki ne, wannan yana tsoron a ce shi munafiki ne. Ce saboda shi kanshi yana tsoro ko ma shi munafiki ne.
Wato mutum shi kanshi yana tsoron kada ya zamanto ko ma munafiki ne shi.
Kaga akwai labari. To ya za ka tattara waɗannan gaba ɗaya ka ce musu kaza?
Ajma'in.
Yake cewa Allah tabbas Allah subhanahu wata'ala ya ba da labari cewa munafikai suna sallah suna azumi amma ba a karɓa. Ya ce wa ƙala ta'ala innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Yace munafikai suna ha'inta Allah a tunaninsu, amma Allah ne yake ha'inta su.
Saboda me? Sun yi ibrazin cewa su musulmi ne. Sun ɗauka suna ma Allah subhanahu wata'ala wayo, ba san Allah yana kallon su yana ƙyale su ba ne, ya musu wani tanadi. Wa idza qamu ila salati qamu kusala. Idan suka tashi zuwa sallah, za su zo suna sallan nan a cikin kasala. Wannan kusala din suna cewa wato za su zo za su tsaya tsayin daka suna sallah, amma ƙarya suke, ba su san sallah, ba su santa. Kamar yanzu za ka gani, amma munafukai ne fa. Kamar yanzu yadda za ka gani mutane sun tsaya su sauƙi alkur'ani a tahajjud su kaza a haramin Allah, suna kuka malam, kaga kuka ya gangaro ya jike gemun su wanda ya kai mita 15. Da mubalaga nake magana fa, gemu ya kai mita 15, amma munafukai ne, ƙarya suke, tare suke da munafukai masu cuta mu addini.
Ƙwarai kuwa, masu kashe musulmai.
Suke tanadar da runduna wadda take yaƙin addinin musulunci.
Ƙwarai da gaske.
Ƙarya suke waɗannan.
Da makamai da kuɗi.
Da makamai da kuɗi, sun tatso man fetur su ba su sai makamai hannun makiya, su tanadi makiya waɗanda ba musulmi ba, su kashe al'umma musulmi.
Gaskiya ne. Kamar yadda yake a bayyane.
Ko suna A bayyane a zahirin mu a wannan zamanin namu da muke magana, kowa ya sani waɗannan mutanen munafukai ne.
Kowa ya sani.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa mi? Yura'una nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Suna abu a riya don mutane, kuma ba su kaɗan ne, kaɗan ne suke ambatan Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa qul anfiqu taw'an wa kar aw karhan lan yutaqabbala minkum innakum kuntum qauman fasiqin. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ku ciyar kuna so ko ba kwa so, Allah ba zai taba karɓa ba wannan ibada in kun ɗauke ta a matsayin ibada. Saboda mi? Innakum kuntum qauman fasiqin, qauman fasiqin, saboda su sun kasance mutane ne fasikai. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa la ya'tuna as-salata illa wa hum kusala wa la yunfiquna illa wa la yunfiquna illa wa hum karihun.
Wahum karihun. Wahum Na'am.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa miyana a karɓi ciyarwar da suke yi, ciyarwar da waɗannan mutane suke, munafukan da suke cewa, ya ce saboda illa annahum kafaru billahi wa rasuli. Allah baya karɓa saboda mi? Saboda sun kafirce ma Allah, sun kafirce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wala ya'tuna salata illa wa hum kusala, kuma ba su zuwa ga sallah, ba su zuwa wurin sallah sai suna cikin kasala. Kamar yadda muka ce suna ƙin sallah, za su tsayi tsayin daka, geman nan su taime kuka yana jiƙewa. Wala yunfiquna illa hum karihun, kuma suna badawa amma bisa tilasti.
In ta kama za a ba da ɗin.
Yawa.
Dole.
Ai ga mutane muna gani a rayuwar nan tamu ko?
Ƙwarai.
Suna cikin yunwa da bala'i, amma da ƙyar ake ɗaukowa a taimaka ma waɗannan 'yan ƙasashen talakawan musulmi suna ciki, amma za a ɗauki kuɗi masu yawan gaske a je a kai ma wasu ƙasashe a sai makamai wurin su, su zo da abin nan. Sannan kuma waɗannan munafukan za su zo su tsaya su dinga jan sallah, amma za su zo su ɗauki dukiyar ƙasa a ce ku sai a sai makamai a yaƙi ta'addanci, amma su saya su je su gina hotel, Malam Anas, su riƙa shigantaka su da suka tashi.
Ta
Yake cewa wa qad kanu yashhaduna ma'an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam magazihi kama shahida Abdullahi bin Abi Bin Ubay, Abdullah bin Ubay ibn Salul wa ghairihi min almunafiqin al-ghazwa allati qala fiha Abdullah bin Ubay.
Ubay. Ubay.
Yake cewa waɗannan munafikan da Allah subhanahu wataala ya ce suna sallah suna kaza, amma waɗannan munafikan sun kasance su wane ne waɗannan munafikan? Waɗannan munafikan sun kasance suna zuwa yaƙi tare da manzon Allah. Kaga su yi sallah, su yi azumi, su yi zakka, su yi ciyar, su yi infaki, su yi wane ne, su je jihadi.
Duka.
Duka. Amma kaga Ubay ibn Salula wata rana yake cewa la'in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu
min hal adal.
Min hal adall.
Ya ce wallahi, saboda yana ganin yana da jama'a, yana ganin ya tara mutane da yawa, ya ce wallahi idan suka koma Madina sai maɗaukaki ya fitar da makaskanci.
Mm. Mhm. Da yawa. Mm. Mm.
A'udhu billah, manzan Allah yake nufi da wannan makaskancin, kuma tare yake cikin rundunar manzan Allah yake.
Subhanallah. Mm. Inna. Eh, ƙwarai.
Irin waɗannan sahabban ne, irin su ne manzan Allah yake dawowa daga yaƙi a raba ganima su ce manzan Allah ba ka yi adalci ba, ka yi adalci ya Rasulullah.
Mm. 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 Ƙwarai.
Ya za ka tattara su kuma ka ce duka radiyallahu anhu wa radu an?
Kuma gafata malam, da yake bahasin ya biyo ta kan nan, abun mamakin shine su waɗannan jama'a ba a san kowa cikinsu ba sai sarkinsu, sai shugabansu, mutum ɗaya kawai aka sai.
Ba a san kowa ba sai cikin su. Ahsantum, ahsantum, Allah ya ji kan iyaye.
Mm. Mm. Ilahi.
Ba wanda yake faɗi. Ai kamar misali yanzu duk wanda ya zo yana cewa 'yan shi'a suna zagin sahabbai, kai ka ce khalifa na farko da na biyu da na uku su kaɗai ne sahabban manzan Allah.
Mm. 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 Mm.
Ba su ne ake cewa ana zagi ba, da Muawiya da wane ne da Amr bin As da wane ne, kai ka ce su kaɗai ne.
Mm. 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 Sai mm.
Dukkan sahabban nan da suka tsaya tsayin daka suka taimaki manzan Allah, suke da kyakkyawar shaida daga manzan Allah, amma su babu su.
Mm. Mm. Kaman babu su. Mm.
Sai waɗanda suka zo kwana 5 ko 6 kafin manzan Allah ya bar duniya suka rawaito hadisai 6,000 ko 80,000 ko wani abu, su ne su mafifita, saboda sun dace da al'amarin gwamnati.
Mm. Mm. Shi ma kuma rabin abin da suke da shi ne. Mm.
Gwamnati ta yarda da su, suna bin gwamnati, suna ma gwamnati abin da take so, su fito mata, su kafurta mata wanda take so, su musuluntar da wanda take so, su ba da fatawa su saci kuɗin mutane, su ba da fatawa kada a sata.
Mm. Mm. Mm.
In an ba da kuɗin makamai, a amfani da Alƙur'ani da hadisan manzon Allah a je a gina restaurant ko mashaya.
Ƙwarai kuwa. Mm. Mm.
Yake cewa har inda yake cewa ya ci gaba da cewa na'am,
Mm.
ya ce lokacin da ya yi wannan magana, ya ce wa akhbaru bidhalika Zaid bin Arqam annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa kadhabuhu qaum hatta anzala Allahu alqur'ana bi tasdiqihi.
Mhm. Shi Ibn Salul kenan. Mm. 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 Wa akhbara kenan. Mm. Mhm. Mhm.
Yake cewa Zaid bin Arqam ya ba manzon Allah wannan labarin ga abin da wannan sahabin ya ce, amma sai suka zo suka karyata shi.
Ya faɗa. Mhm.
Allah subhanahu wata'ala har sai da Allah ya sauko da Alqur'ani aya ya gasganta Zaid bin Arqam, ya ce ba ƙarya yake ba waɗannan mutanen.
Mm.
Wal maqsud, inji Ibn Taymiya, abinda ake nufi kan duka waɗannan abubuwan Malam Anas da ya karanto, wal maqsud, abinda ake nufi, manufa, natija, annan nasa yanqasimuna fil haqiqati ila mu'min wal munafiq kafirun fil batin ma kaunihi musliman fil zahir wa ila kafirin batinan wa zahiran.
Da ya karanto. Mm. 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 Mhm.
Yake cewa, in ji Ibn Taymiya, abinda ake nufi shine cewa mutane sun kasu, sahabban manzan Allah sun kasu, ko kuma mu ba za mu yi amfani da wannan kalmar ta sahabbai ba, waɗanda suka yi zama da ma'aiki, saboda ba mu yarda da cewa wai dan ka ga ma'aiki ka yi zama wane ne sunanka ko wane ne ba, sai da wannan a wata magana daban.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Ko mutane a lokacin ma'aiki. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Na'am.
Yake cewa mutane da suka kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sun kasance a hakika sun kasance kamar haka: muminai da munafikai,
Mm.
kafirai waɗanda suke a baɗini kafirai ne amma a zahiri suna bayyana musulunci,
Mhm.
kuma su ne munafikai.
Su ne munafukan kenan. Mhm.
Ya ce da kuma kafirai waɗanda suke baɗininsu da zahirinsu
Mm. Mm. Duk ɗaya ne.
duka da ɗaya ne, sun ce ba su karɓa ba.
Dama sun ce ba su karɓa ba su.
Wato uku kenan.
Uku kenan.
Wato mutane idan za mu yi bayani cewa waɗannan mutanen sun kasu gida uku: waɗanda suka yi imani da manzan Allah,
Mm.
mutanen da suka kafirce mashi zahiri da baɗini, da kafirai, da mutanen da suka yi imani da shi
Mhm. Mm. Kafirai kenan. Mm. Mm. A zahiri.
a zahiri suka kafirce a baɗini.
Mm. A baɗi. Mm.
Kashi na uku shine mi? Mutanen da suka yi imani da shi baɗini da zahiri,
Mm. Mhm. Su ne muminai kenan.
su ne muminai.
Mm. Masha.
Alƙur'ani ya mana bayani akan wannan, Malam Anas.
Mm. Mhm.
Shi yasa muka ce ba mu yarda da cewa wai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da kalmar radiyallahu anhu wa raduwan cewa dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Dukkan su ake nufi ba.
yake nufi.
Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba, Malam Anas. Alqur'ani
Tunda aya ɗaya kawai aka kalla, ba an manta da sauran ayoyin.
Ƙwaran gaske, ƙwaran gaske. Aya ɗaya ce aka diba. A cikin aya, a cikin Suratu Tauba, aya ta 100, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirina wal ansari والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Allah subhanahu wata'ala yake cewa magabata na farko, magabata na farko daga cikin muhajirai da ansar. Wannan min ɗin da yake kawa min ce wadda malaman larabci suke cewa mi Tab'idiyya.
Tabi'idiyya.
Wato as-sabiquna al-awwaluna sun kasu gida biyu, daga cikin muhajirai da al'ansar. A yana cikin ishkalin da suke kawo ko wannan ayi, suna kawo wannan aya a matsayin dalilin cewa wai disa ba. Wannan min ce wadda ta kassama waɗannan mutanen.
Wasu daga ciki kenan.
Wasu daga cikin magabata na farko Allah subhanahu wata'ala yake nufi.
Na'am.
Saboda zuwan wannan min din, wasu daga cikin magabata na farko da muhajirai Da kuma ansar, da kuma waɗanda suka biyo su da kyautatawa.
Da kuma ansar.
To su waɗannan mutanen, radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Wannan ba shakka ba makawa cewa Allah subhanahu wata'ala ya musu tanadi, ya musu alƙawali na aljanna wadda ƙarƙashinta akwai ƙoramu suna gudu ila akhir aya. Dhalika al-fawzul azim.
Na'am.
Wannan rabo ne mai girma.
Na'am. Santo.
Amma Allah subhanahu wataala bai ƙyale mu, Malam Anas, sai dai mana bayani.
Ba romo kawai ba.
A romo ba kawai ba. Ya ce karfa ku je ku ce mani dukka waɗanda suka kasance da manzon Allah mutanen kirki ne. Ban ce ba aike ku ba.
In ji Allah subhanahu wa ta'ala.
In ji Allah subhanahu wataala, ban aike ku ba. Kar wani ya je rubuta mana littafi 100 ya ce duka sabbin manzon Allah ya kira su da ajma'in. Allah ya ce ban ce ku ce mana haka ba. Saboda mi? Aya ta 101.
Na'am.
Allah ya ce wa mimman haulakum minal a'rabi munafiqun. Daga cikin wanda suke kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai munafikai. A Arab ɗin nan, kamar yadda malamai suka yi magana dan a kauda waccan qadiya din, mutanen da suka shigo addini, kamar yadda muka karanta a baya cewa idza jaa nasrullahi wal fath ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja.
Afwaja.
Mafi yawan su waɗanda wanda daga fatahu Makka, su Mu'awiya, su Amr bin As, Mu'awiya da uban shi baki ɗaya, dukkan su mafi dukkan su suna cikin waɗannan Arab din. Amma an kau da wannan sai aka maida ta tarjama wai larabawan ƙauye. Wannan ba ne na wani abu daban.
Daban ba insha Allah.
Eh. Yace wa min ahlil madinati.
Wato ba Arab din ba, a cikin Arab din ne kawai ba.
Ba cikin Arab ba. Ahlil Madina kuma Madina nan bai ce Makka ba ko da kuma Madina manzon Allah. Makka za ta shiga, Madina za ta shiga ta manzon Allah. Maradu ala nifaqi la ta'lamuhum. Sun kware, sun yi specializing akan munafici. Ƙwararri ne akan munafici, manzon Allah baka san su ba. Amma wannan baka san su din ba, kamar yadda suke cewa Allah subhanahu wataala ya yi amfani da wannan ibara ce da a sanar da mutane cewa ba komai ba ne ake nuna mutane gaibu.
Ƙwarai kuwa, ba akan komai ba.
Ba akan komai ba. Allah ya ce mu muka san su, kai baka san su ba, mu muka san su.
Har ma'aiki ma.
Amma aiki Allah ya ce sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila azabin azim. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa mi za mu yi masu azaba sau biyu.
Sannan kuma za a maida su zuwa ga azaba mai girma. Wannan a cikin wannan sura kenan. Idan muka tafi a cikin Suratul Fathi, Mala Anas.
Na'am.
A nan ma akwai ƙarin bayani da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mana dangane da waɗannan abubuwan da waɗannan mafi yawan mutane suke kafa dalili da cewa wai dukkan sahabban manzon Allah mutane ne na abin nan. Na afwan. Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. A cikin wannan, Mala Anas, akwai abubuwan da za mu fahimta su san gaske a cikin wannan aya ɗin, da kuma ɗaya daga cikin dalilan da Wahabiyawa suke kafa mana.
To.
Na ga kamar kana
Eh, lallai dai tunda aya, alhamdulillah, mai albarka mai girma tana da tsawo kuma za ta ɗibi lokaci. To insha Allah ina ga sai a yi mana haƙuri sai wani lokaci din insha Allah. Muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi. Saboda haka masu kallo, ku kasance da mu insha Allah a cikin wani satin domin jin yadda ita wannan aya za ta kasance insha Allah. Amma kafin mu ci gaba da jin ko ra'ayoyin naku, za mu je hutu mu dawo, sai kuma mu zo mu dora insha Allah.
Matsayin shurafa, fito ka faɗi, lokaci yayi, ƙwarai haka ne.
Matsayin shurafa, fito ka faɗi lokaci.